Inda gwamnatin jihar Kano ta ci alwashin ci gaba da gudanar da gyare-gyare da nufin bunƙasa harkokin koyo da koyarwa da kuma inganta al'amura, kamar yadda wata hukuma da ke rajin kawo ci gaba ta FAL ta ɓullo da su. Sakataren gwamnatin jihar Kano, Dr. Abdullahi Baffa Bichi, shine ci wannan alwashi yayin bikin rufe shirin na da aka gudanar a nan babban birnin jiha. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim ya haɗa mana rahoto.
Wannan taron shi ne ya kawo ƙarshen aikin da shirin FAL yake yi a Kano na tsawon watanni 100 cif-cif. Taron ya samu halartar jigajigai da ke aiki don kawo ci gaban al'umma da 'yan ƙungiyoyi da kuma gogaggun ma'aikatan gwamnati. Da yake buɗe taron, babban baƙo na musamman a wurin taron, sakataren gwamnatin jiha Dr. Abdullahi Baffa Bichi, ya ce ayyukan da FAL suka yi a Kano ya samu gagarumar nasara ta kashi 95 cikin 100.
Wannan program na FAL da ita da wannan ofishin Birtaniya suka zo mana da shi ya taimaka sosai wajen assasa tsare-tsare masu kyau za su taimaka wa harkar ilimi, musamman ilimin mata, za su taimaka wa harkar lafiya, musamman lafiya mata masu ciki da kuma jariri da kuma yara 'yan ƙasa da shekara 5. An yi abubuwa da dama da suka taimaka. Wannan kuma ya ƙara wa gwamnati ƙaimi, saboda dama abubuwa ne da gwamnati take suke a gaba-gaba wajen gudanarwa, kuma gwamnati ta yi nasarori masu yawa a wajen taimakawa harkar ilimi da kuma harkar lafiya.
A jawabin da ya gabatar, kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsare Alhaji Musa Suleiman Shanono ya ce PAL ta bujiro da sauye-sauye masu tarin yawa a fannin aikin gwamnati. Tun da farko a jawabin maraba, shugaban shirin na PAL a nan Kano, Malam Auwal Hamza, ya ce sun samu nasarar kawo waɗannan sauye-sauye ne saboda haɗin kai da suka samu daga gwamnatin jihar Kano. Mahalarta taron sun gabatar da jawabin fatan alheri ga ma'aikatan PAL saboda ayyukan alheri da suka yi a jihar Kano. Idan za a iya tunawa, an fara aiwatar da shirin na PAL ne a jihar Kano a ranar 2 ga watan Mayu na shekarar 2006, kuma shirin ya zo ƙarshe a ranar 7 ga watan Satumba na bana. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.
To an.